Jama'a, sai ku biyo mu a sannu a hankali ku tara a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane, wanda muke kawo muku shi duk mako-mako tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasa kuma mai kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, mazaunin ƙasar Amurka a yanzu haka, wato Muhammad Ataka, inda ya saba tattauna batutuwa da dama akan abin da ya shafi ci gaban Jamhuriyar Nijar da ma tsaiko da wata tangarɗa da Turawa ke shirin kawo Jamhuriyar Nijar ɗin, da ma wasu al'amura dai baki ɗaya da suke shigowa a Jamhuriyar Nijar ɗin, inda a cikin wannan mako ya mai da hankali akan abin da ya shafi shigowar rundunar sojojin ƙasar Rasha, wanda Vladimir Putin ya aiko su zuwa Jamhuriyar Nijar ɗin don ƙara ƙarfafa danƙon alaƙa tsakanin su da Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma tabbatar da tsaro tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Rashan. Sai dai mu ce a yanzu haka san barka, kamar yadda dai Muhammad Ataka ya bayyana mana a cikin wannan tattaunawa da muka yi da shi. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, sai ka biyo mu a sannu a hankali domin saurarar abin da ya wakana daga bakin Muhammad Atakan. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar. Danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muhammad Ataka, gare ka.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Muna ranar Subdu, 13 ga watan Abril a shekara ta 2024. Jama'a, filin Mu Lura Mu Gane a bisa Radio Sahara Agadas da kuma Ayir jaridar Ayir Info da kuma Hausar Mu TV a Najeriya. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Kuma barkamu da saduwa a wannan muhimmin fili. Kada kuma ku yi mamaki a lokacin da duka zan fara filin Mu Lura Mu Gane, nukan fara da waƙar sojojin Nijar, sojojin ƙasarmu. Saboda mu lura mu gane, soji a yau yana ɗaya daga cikin abin da ke tsare da lafiyar ƙasarmu bayan Allah da ke tsare da mu, da roƙon Allah da ke tsare da ƙasar Nijar. Allah na tsare da Nijar. Roƙon Allah da malamai kenan suna yi dare da rana da al'ummar Nijar kaf gabaki ɗaya. A lokacin da muka yi sallah, muna roƙonsa ya tsare mana ƙasarmu. Wannan roƙon Ubangiji yana sauraren sa, amma akwai mazajen daga a yau a filin daga, a Sahara, a cikin sanyi, a cikin ƙura, a cikin zafi, a cikin masiba, ba abin da ba sa ciki. Suna tsare da ƙasarmu. Allah Ubangiji ya tufa muku asiri. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, filin Mu Lura Mu Gane. Kuma sai in ce mu gode ma Allah Ubangiji madaukakin sarki da muka samu baki. Muka samu baki bayan waton ibada da muka yi ta azumi. Kenan mun yi sallah lami lafiya, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya maimaita mana badi a daidai wannan lokaci. A bisa kan zancen wannan ma zan gutsuro kaɗan daga wani abun mamaki da na gani a bisa kan YouTube a kwanakin da suka wuce. Shine wani muhimmin malami a ƙasar Najeriya. Wannan malamin ya yi wata magana. Ni dai da na gan shi, wallahi sai da gashin jikina ya tashi. Malami fitowa ya ce shi ya yi sallah, ya sa an yi sallah daidai da Jamhuriyar Nijar, ba daidai da Najeriya ba. Ya faɗi kuma dalilan da ya sa suka yi sallah a can Najeriya, ya sa aka yi sallah a wajen shi. Saboda ya ce me ya bambanta Nijar da Najeriya? Ya ce an ga wata a ɗaya gari ɗaya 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 har guda shidda a Nijar. Shi kuma yana arewacin Najeriya, a arewacin Najeriya, kilomita 50 kawai tsakaninsa da Nijar. Aka ga wata, ta kaka ba zai yi sallah ba? Nijar kafirai ne? Kafirai ne, ai musulmi ne. Sun ga wata, ta kaka su ba za su yi sallah ba? Ku gafarce ni, ba na so wallahi, wannan fili ne wanda ban so in shiga saboda ni jahili ne a wannan fanni, ban so in shige shi, amma idan ka ji wani labari kaɗan mai tada ma gashin jiki, ya kamata ka yi magana. Malam ya ce a'a, ta kaka Najeriya sai ta yi jiran wato Saudi Arabia ta ga wata za ta yi sallah.
Ko kuma sai ta ga Saudi Arabia ta ga wata, lokacin nan za ta ɗauki azumi. Allahu akbar! Wannan malamin ya bani shawa. Ya ce wallahi Nijar fa ai Najeriya ce. Zan wuce, ku gafarce ni, ba zan shiga wannan fili ba saboda fili ne mai talallabiya. Mon Général Abdurrahman Tchiani, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa ga shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani da dukkan sojojin da suke tare da shi, sojoji masu albarka 15 waɗanda suke jaye da CNSP da dubabban sojojin Nijar da ke ko'ina. Abin da na gani shekaran jiya a cikin talabijin ya tada mini gashin jiki ƙwarai da gaske. Kuma wannan ya zo a wan shekarar da na ga wani abu a ƙasar Burkina Faso. Kafin in kai a nan, idan kuna tune ranar da na ce muku Mon Général, Général Tchiani ya taɓo Aradu, ya ce ma Amurka su tattara kwamatsansu. Na ce muku a jajibera a kwana biyu uku ya ɗauki talfo ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha. Allahu akbar. Kuna tare ko? Na ce muku ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha, ya ce mishi to ga al'amarin da muke ciki a yau. Menene ya kamata ka mana ka tsare mana ƙasa, ka tsare mu? Ai kuma shi kuma shugaban ƙasar Rasha ai bai kwana ba. Ya aiko babban jirgi ɗauke da na'urori wanda za a azawa a jamhuriyar Nijar tare da soji guda 100 na ƙasar Rasha, wanda za su girka wannan na'ura mai tsare sananin samariyar jamhuriyar Nijar har da makwabta idan muna buƙata. Me ake nufi a nan? Duk wani jirgi da zai ratsa ƙasar Nijar, idan ba ma kamar su muka yi tsammanin munafiki ne, muna iya ɗauke shi a daidai wannan lokaci. Duk wani jirgin da zai ce ya kawo mana hari a jamhuriyar Nijar, za mu iya take shi. Duk wata ƙasa wadda za ta aiko mana makami mai linzami ko maras linzami ake cewa Hausawa, ku gafarce ni. Misil ko? Duk inda aka aiko shi a duniya, Nijar za ta tsare kanta. Allahu akbar. Don Allah dan Annabi, don Allah dan Annabi, ‘yan uwana ‘yan Nijar, na nesa da na kusa, mutum ko baka kamnarsa, komin kiyayya da ke gare ka mutum, Tchiani a yau ko baka kamnar shi, ko baka kamnar shi, saboda Tchiani ya zo ya yanke ma albarka da yawa, ya yanke ma abubuwa da yawa. Ko kun yi tsammani a rayuwarmu a Nijar a yau, a rayuwarmu a Nijar shekaru da shekaru, za mu samu wannan na'ura da kuɗinmu da arzikinmu? Billahi lazi la ilaha illahu, ba ma iya saye. Ba ƙasar da za ta saida mana, ba ƙasar da za ta saida mana. Amma a yau, no, Turawa ke cewa c'est pas possible. Wani abin yana da mamaki, billahi yana da mamaki jama'a. A lokacin da nake muku wannan hirar ta mu lura mu gane, gashin jikina tsaye yake, kamar ma in tattara kwamatsena in koma gida. Abinda Tchiani yake nan yana yi, billahi lazi, a rayuwata ban yi tsammani ba. Ina ce sai dai bayan raina ko jikokina za su ganin wannan na'ura, saboda ina jin ta a ƙasashen Turai, ina jin ta a ƙasashe masu ƙarfi. A ce a yau Niger tana da système de défense anti-aérien sophistiqué wanda yake ba jirgin da zai ratsa ƙasar mu. Duk wanda yake zai jefo mana masiba, billahi za a ɗauke shi. Akwai shiri da yawa da na shirya a wannan mako, amma da na ji wanga labari na maida shi, na maida de côté. Na ce ba zan yi wannan magana ba. Jama'a, mu lura mu gane, ko baka kamanan mutum, idan ya yi abin kirki, ka ce ya yi abin kirki. Wannan abin shugaban ƙasar Nijar ya yi a yau, Tchiani, Alhamdulillah. Soji guda 100 na Rasha sun zo, za su fora sojojinmu bisa kan wannan al'amari. Abu guda ya saura. Shi ma muna jiran shi. Saboda Lamine Zeine ai ya tafi Turki ko? Allah ya sa duka jirage marasa direba waɗanda Nijar ta yi oda, don Allah don Annabi, idan suka zo Nijar, a nuna ma 'yan Nijar a cikin talabijin. Ka a tashi a ce mana, saboda abubuwa da yawa ake ce mana secret militaire. No, a ce mana secret militaire ba a gwadawa. A'a, a'a, al'umma yau tana so ta gani. Akwai secret militaire. A shekaran jiya, kwanakin nan muka gani a Burkina Faso. Shugaban ƙasar Burkina Faso, Kapitan Ibrahim Traore, saboda yau ƙasa mu ɗaya ne ba, sai in yi magana Traore da Assimi Goïta, mu duka ɗaya ne a yau. Kapitan Traore ya zo filin jirgi inda ya samu drone 12 daga ƙasar Turki. Masibabbu, ya mika ma shugaban rundunar sojoji, minister na defense, ya ce ga su 12. Billahi lazi ko kuje ya motsa a Burkina a yau za a ganin shi. Niger ta samu babban na'ura mai tsare sararin samaniya. Burkina tana nan, drone masibabbu suna nan, suna nan. Mali tana nan. Jama'a, mu uku, mu ukun nan da kuke gani, Alliance du Sahel wannan da kuke gani, ba wanda ya iya taba mu, ba wanda a nan gaba iya taba mu. Shine nake so in ce idan drone kin Niger suka zo su ma television ta je ta gwada, ta je ta gwada, kowa ya gani. Mon général, merci. Merci mon général, merci le CNSP. L'armée nigérienne a yau muna nan muna abin mamaki. Saboda ku lura ku gane, yanda nake sa waƙoƙin soji a cikin shiri na wani lokaci ba banza ba ne. Saboda sojin Niger ba sa kama da sojin duniya, billahi lazi ba sa kama da sojin Afirka. Niger girmanta ba ƙaramar ƙasa ba ce. Soji ba Yamai kaɗai da ko soji ba, ba Tillabéri kaɗai da ko soji ba, ba Diffa kaɗai da ko soji ba. Idan kuka ɗauki jamhuriyar Niger a yau, inda soji suke baya da iyaka. Kuma Niger tana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka ta yamma wadda ta cikin masiba, ga Boko Haram, ga waɗanga masibabbu da suke iyaka da Mali da Burkina. Ga mu da iyaka da Algeria, tashi hankali, Algeria tana ta koro mana mutane. Ga kuma Libi, ga Chad. Jama'a, ku tashi ku jinjina ma sojin Nijar hannu. A jinjina ma sojin Nijar hannu. Ba na da lokaci, saboda filin Mu Lura Mu Gane wani lokaci yakan gutsura min lokaci, lokacin bai da yawa, kaɗan ne, wallahi kaɗan ne. Na ce muku a wancan mako da ya wuce, an tada ma shugaban ƙasar Mali, bawan Allah Assimi Goïta hankali, 'yan siyasa, ai ya roshe. Ya tsaida duk wani al'amarin jam'iyyun siyasa da kuma wani société civile ya tsaida. Yaya za ku yi siyasa ƙasa ba kwanci hankali? Ya za ku yi déclaration babu kwanci hankali? Abin baƙin ciki wai Majalisar Ɗinkin Duniya, ku ji fa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ma Assimi Goïta, ta ce ma shugaban Mali, ku maida ma jam'iyyun siyasa 'yancin su na magana. Ku kuna nan Amurka, kuna New York. Kuna nan New York, kuna cikin climatiseur. Kuna cikin sanyi, kuna cin abin da ake ce ma da Faransanci raisin. Ku za ku ce ma Mali ta maida ma parti 'yancin su na magana? Ba ku san abin da ake ba cikin dajin Mali. Ba ku san masibar da Mali take ciki ba. Kwanci hankali babu a Mali wurare da dama. Wannan Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Ɗinkin mece ce? Majalisar Ɗinkin mece ce? Kai, wani abin in kana magana da shi ma, wallahi sai an tada ma hankali.
Jama'a, wannan shine nake so in yi magana bisa kanshi, saboda lokacin ne kamar yadda na ga muku gajere ne. Bana da isassun lokaci a ranar Subudu, amma zan duba a gani nan gaba. A bisa kan Radio Sahara zan daidaita kaɗan. A bisa kan Hausar TV, Hausar mu TV, wataƙila za su bani isasshen lokaci, saboda bana magana kullum, mako zuwa mako nake magana. Ina fatar jama'a za a biyo ni sau da kafa a makon gobe domin a ji abin da nake ɗauke da shi, saboda muna cikin lokaci wanda ya kamata a tashi tsaye, ko da yake ana tsaye, ko da yake ana tsaye. Jama'a, Muhammad ta kake sallama zuwa gare ku, sai kuma makon gobe.